To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mabiya wannan shafi namu. Da farko dai muna muku fatan alkhairi da fatan kuma gamawa lafiya a ko da yaushe. Sannan kuma insha Allahu yau ne za mu koya yadda ake dafa kaza irin ta amarya da ta uwar gida da kuma wadda ta matar da ta riga ta haihu, domin gyaran jikinsu da gyaran gabansu kuma da dai sauransu. Za mu farfaɗo irin magunguna da take yi gabaki ɗaya a can gaba. Da yarda Allah dai za mu fara wannan bayani kuma za mu fara wannan girki tare da ni da ku gabaki ɗaya. Kafin mu fara, muna buƙatar da Allah ka mana subscribe ko ku mana subscribe in wannan ne farkon shigowar ku, gashi nan da jan rubutu a ƙasa, kuma ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka yi liking, saboda ko da yaushe in Allah ya yarda idan mun ɗora za ka riƙa ganin irin waɗannan bidiyoyi ko kuma za ku riƙa ganin irin waɗannan bidiyoyi na ƙaruwa, na ilmantarwa da kuma gyara jiki na ɗan adam. Kuma ba wannan kaɗai ba, akwai abubuwa kala-kala bi iznillahi ta'ala za mu dinga kawo muku. To, yadda ake dafa wannan launin kaza, dama mun yi na farko, wannan wani kalan ne daban. Ana samun kaza mai kyau kuma 'yar sagara, 'yar budurwar kaza, ma'ana ko da ta ɗau ƙwai ne, sai a yanyanka ta, sai a zuba ta cikin ruwa kamar yadda kuka gani haka, sai a wanke ta. Bayan an riga an wanke ta, sai a kawo garin magani, ma'ana haɗin ci da kaza. A cikin shi shine sassaƙen ɓaure da kuma sanya da kuma citta ɗanya da mai ko man zaitun, sannan kuma da tafarnuwa. Su ne ake jijjigawa. Bayan an riga an wanke su, sai a shafa su kamar haka. Za a iya gasa ta ne sosai abin ya kama jikinta akan garwashi kamar yadda kuke gani nan gurin. Nan ana gasa ta ne sai ya kama jikinta sosan gaske. Abin zai shiga jikinta, za ta riƙa yin ƙanshi kuma maganin zai bi jikinta sosan gaske, zai shiga jikinta. Inda kana da oven, za ka iya sa cikin oven ka gasa ta. Inda kuna da oven. In kuma babu, irina ne talaka, sai ku riƙa ɗaukar a sa a garwashi, sai a riƙa gasa ta, a tabbatar da ko ina wuta ta ji kuma abin ya jikinta. Kun ga wannan har ta ɗan fara irin alamun ƙonewa ƙonewa, na ɗan barta ne kaɗan, amma haka ɗin ba wani abu ne, haka ɗin ma ƙarin wata fa'ida ce daban in an dafa nama. To, idan aka bi su ɗaya bayan ɗaya kamar haka, ka riƙa yi kana jujjuya su kamar yadda dai kake gasa nama ko kamar yadda kike gasa nama. Inda oven, sai ki sa temperature wanda yake kaɗan, wanda ba zai ƙona miki ba. Yauwa, ki sa kuma inda so samu ne ki sa fluorescent ɗin sama da na ƙasa. Duka wutar sama da ta ƙasa in a oven ne sai ki ɗora. Kuma ba a so a bari har kan kazar haɗawa ake yi gabaki ɗaya da ƙundin kazar da mantar. Kun gan shi nan, gashi nan gurin, ba a so a jefar da komai, ba a so komai a jefar da ita. Kuma 'yar madaidaiciya ake dubawa, ba tulluƙeƙiya ba. 'Yar madaidaiciya wadda misali sagara. To, bayan kin riga da kin gasa duka gabaki ɗaya, kin gasa su, sai ki zo ki tanadi albasar ki mai kyau. Ita ma wadatacciyar albasa za ku tanada. A tanadi albasa mai kyau wadatacciya, sannan kuma sai ki zo da ɗan tumatirin ki ba da yawa ba, ɗan madaidaici ɗan kaɗan, sannan kuma sai ki zo da ɗan attarugun ki ko kuma busasshen tattasai, sai ki zo da tafarnuwar ki ƴar madaidaiciya. Ana nan kuma sai ki ɗauko tukunyar da za ki dafa a ciki. Sai ki ɗauko wannan da kike ganin shi, itacen namijin kanya ne. Itacen namijin kanya su ne ake yin amfani da su, sai ki zuba su. Daga nan gurin kuma sai ki ɗauko wannan itacen malmo ne. Itacen malmo ne, duka sabbi ne na je na samo su. Duka sabbi ne, za ku gansu ba datti a jikinsu. Dan ni bana son masu datti. Ana nan kuma wannan itacen kalgo ne. Itacen kalgo ne, rihina ne na kalgo masu kyau, sabbin rihina amma ake cirowa, ba tsaffi ba masu datti a jikinsu ba. To, bayan nan wannan kuma da kuke gani sanya ce. Ba a sa ta sosai, sanya ce za ta iya ɓata naman duka. To, ana nan sai ki samu ruwanki mai kyau ko kuma ku samu ruwanku mai kyau. Idan ku samu ruwanku mai kyau, sai ku wanke, ku tabbatar da duk wata ƙura ta jiki idan da ƙurar. Saboda wani za ka gan shi har da alamun ƙasa a jiki, duk ya riga ya manne ko kuma alamun taɓo. To, bayan an riga an wanke, to kun gani yadda ya kasance. Sai ki ɗauko wannan ɗan bashanana ne aka zuba. Na zuba shi cokali teaspoon ɗaya da kuma rabi. Kun ga na ɗan ƙara ko. Bayan shi sai ki kawo ganyen ni'ima, sai ki sa. Ganyen ni'ima idan kika sanya shi, sai ki kawo bayan kin riga kin zuba wannan ganye na ni'ima ko kun zuba wannan ganye na ni'ima, sai ku kawo tafarnuwa, karamfani, ga can an ɗan sa. Wannan kuma kafi malam ne. Ya kasance kun gyara shi sosai saboda shi yana da ɗauko datti, shi haka yake. Yana ɗauko wani ganyen wanda ba nashi ba, sai ku ga ya biyo shi jiki. Sai ku kawo minan nas, gashi nan shi ma sai ku zuba akan waɗannan itace. Daga nan sai a kawo idon zakara, ganyen idon zakara, sai a zuba shi a kai. Bayan an riga da an zuba duk waɗannan abubuwan, Sai a ɗebo ruwa wanda yake mai kyau mai tsafta. Ruwa mai kyau mai tsafta sai a zuba a cikin wannan abubuwan da duk aka tanada gabaki ɗaya. Idan ka zuba ko kuma idan kuka zuba kuka ga bai muku ba, na farko dai za ku motsa su, yauwa, kamar haka. Sai ku motsa su ku ga komi ya shige gabaki ɗaya, ya yi daidai da daidai. Ba a so ne wurin dafa kazar a cika ruwa. To duk wannan shine ruwan miyar da za mu ja da shi yanzu za ku gani. Ba a so a cika ruwa ne ruwa yayi yawa har a rasa yadda za a yi da shi. Kun ga bai yi ba, sai na ce to bari in ɗan ƙara kaɗan ya min yadda nake buƙata ɗan daidai da daidai. Shi ne dalilin da ya sa sai na ɗebo ruwa gashi nan nake ƙara, za ku ga ya daidaitu duka gabaki ɗaya. Sai na rufe bakin tukunyar na ɗora a kan wuta sai da ya ɗauki kusan awa ɗaya, awa ɗaya da kusan rabi. Sannan sai na sauko shi kun gani. Kun gani har ya riga da ya dahu, za ku ga ruwan har ya janye, gashi can itacen sun kwanta a ƙasa. To da na ɗauko shi haka sai na motsa shi na ga ya mini haka, na tabbatar ina da yaƙinin ya fita, ma'ana sai ranka ya baka cewa duk wani abubuwan da ke jiki ya fita. Kun gani, kun ga yadda ya rakwakwaɓe. To ana nan gurin kawai sai na tace shi, na samu wani guri sai na tace shi. To kuma haka za ku yi, ku samu wani guri ku tace shi, wadataccen guri. In kuka tace, bayan kun tace sai ku ajiye shi gefe. In a tukunyar za ku ƙara maimaitawa, to in kuma daman kafin ku sauko kun daidaita komi, to shi kenan falillahi alhamdu. To in kuma abin ƙarancin abu, tukunyar ita ɗaya ce. Sai da na tace, bayan na riga da na tace sai na je kuma na wanke tukunyar. Za ku ga ƙasa a ƙasa duk ta fita wadda bata ida fita ba wadda ta liƙe a jikin su sassaƙe-sassaƙen da jijiyoyin. Shi kenan sai na maido wannan tukunya, sai na zo na jera wannan kaji nawa ko kuma wannan kaza tawa wadda na tabbatar da na gasa ta, yauwa. Sai na zo na jera ta duka gabaki ɗayanta, na tabbatar da ta kwanta a ƙasar tukunyar, duk wani abu sai da na tabbatar da ya kwanta a wannan ƙasar tukunya. A can baya kar ku ji ban sa ruma fada ba. Na sa ruma fada daga baya amma ban nuno muku bidiyon sa ba. Ana sa ruma fada shi ma ɗan kaɗan kamar yadda kuka ga na zuzzuba wannan, shi ma haka ake zuba. To daga nan gurin ne sai na ɗauko wannan ɗan tumatirin nan sai na sa gashi na haɗi da ɗan attarugu ja, yauwa, sai na ɗan zuba su duka gabaki ɗaya. Kun gansu da wannan tsanwan attarugu da na nuna muku. Shi kenan sai na yanka tattasai ƙwaya guda. Ƙwaya guda ne tattasan, kun gan shi nan gurin bakinsa kenan. Ba a so a sassa kaya duk su yi yawa gabaki ɗaya. Ƙwaya guda ne. Sai na kawo wannan wadatacciyar albasa tawa sai na zuba gabaki ɗaya a kai. Daga nan sai na ɗauko ɗan spices ɗina duka, magi ne mai tauraro ƙwaya uku, yauwa, sai ɗan thyme haka, sai ɗan gishiri gashi nan zan nuna muku yanzu yanzun nan kuma zan zuba. Kun gan su gashi nan gurin yayi tafarnuwa gashi can da warƙulgar. To sai na ce bari in zuba su a ciki, ɗan gishiri kaɗan ba wani mai yawa ba, ba a so saboda kar su ɓata maganin gabaki ɗaya. To daga nan ne kuma sai na ɗauko wannan ruwan da na tace, wannan ruwan na mi na magunguna, wannan ruwan na magunguna wanda na tace sai na kawo shi na zuba. Kun gani shine ruwan maganin, shi zan ja ruwan miya da shi. Za ku ga miyar ta yi daidai, ma'ana ruwan ya yi daidai ya sha kan naman kazar. Ba a so a ce a sa ruwa ya yi ƙulundum ya wuce naman, a'a, daidai da daidai ake so kamar haka. Kun gani zan daidaita shi kowanne ya kwanta ya daidaitu. To da zaran ya tafaso waɗannan abubuwan duk za su narke, su ma duk za su koma kamar ruwan, za su ɗan ƙara romon yawa kaɗan. Kun ga za ku ga kazar ba ta ida shanyewa ba duka, kun ganta nan gurin. To a haka ake ɗorawa. Idan aka ɗora in ya fara tafasa, to wannan tururin da dai sauransu shine zai sha kan kazar. Sannan kuma ana barin shi ne ana yi ana kula, ana yi ana kula, saboda wata ta yi haka sai ta bar tukunyar a saman wuta gabaki ɗaya sai naman ya ƙone ta bugo take gaya mani. To dole a riƙa yi ana kula, a riƙa yi ana kula. To daga nan gurin kuma insha Allahu idan ya dahu sai a sauko a ci. Kun gani nan gurin har an riga an sauke, daman aiki ne aka sa ni. To gashi nan an zuba shi a cikin kula za a kai wa mai shi ɗin insha Allahu. Idan wannan bidiyon ya burge ku za ku iya danna mana alamar subscribe gashi nan, ku danna like, ku danna kuma alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka ɗora irin waɗannan insha Allahu za ku gani. Nan gaba za mu yi ɗan jijjiɓi, za mu ƙara dafa zakara shi ma kala na biyu da dai sauran abubuwa da kuma magunguna na maza wanda na samo muku da yawa. Muna buƙatar ku yi mana subscribe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace kuma Allah ya ba da lafiya, duk wanda bai da lafiya Allah ya ba shi. Su ma mata wanda ba su da lafiya, 'yan uwanmu wanda suke gida da asibiti, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da ba da lokacin ku da kuka yi kuka kalle mu. Mun gode. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Muna godiya.